Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ita, wanda marubuciya Hauwa M Jaba ta walla. Ni ta ku har kullum Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa mu kasance da ku lafiya. Kada a sha'afa, a cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji yarinyar ta fara tunanin wace ce ita Mrs. Farhan, kuma wai ma da wani dalilin ta mata haka. Ta rarrafa ta je gidansu tana kuka. Ran Ifat ya yi sanyi. Farhan na dawowa ta kalle shi ta kwashe da dariya. Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Lafiya?" Ta wani ɗago ido alamar da wa kake. Ya ce ya san tabbas akwai abin da take yi ma dariya, sai dai ba zai kula ta fa. Ifata ta rinka bin Farhan da located ɗinta, sai da ta mai 'yan matansa shida har da Suramsi ko ina Hafsa take oho. Ta so ta mata bille amma ina, bata samu dama ba. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ina masu son koyon Turanci da ma aikin jarida ƙarƙashin Diploma in Mass Communication? To ga dama ta samu na yin wannan karatu kyauta ƙarƙashin makarantar AMT Massive College. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, har ma da ajin da ake farowa daga tushen karatu da rubutu. A ɓangaren aikin jarida kuwa za ku samu ƙwarewa a fannin aikin gidan rediyo da ma talabijin, inda za ku iya labarai da rahotanni, shirye-shirye har ma da tallace-tallace. Akwai ajujuwan da ake koyarwa da harshen Hausa saboda samun cikakkiyar fahimta. Wani babban albishir kuma shine a ƙarshen wannan karatu za a koya muku ilimin kwamfuta kyauta. Maza ku hanzarta zuwa siyan fom, kuɗin registration kuwa an biya muku. Za ku iya samun fom ɗin a makarantar da ke unguwa 3 kusa da sakatariyar Tarauni. Domin ƙarin bayani a kira ko kuma a yi WhatsApp a waɗannan lambobi: 09022803497 ko 08025281388.
Ranar sun fita lakta ta haɗu da wata tsohuwar ƙawarta Aisha Armaya Umada. Sun ɗan yi school tare da ita, tana son Ifatu sosai. Bayan sun gaisa take bata labarin ta yi aure, tana ta taya ta murna har dai ta ce ta je gidanta. Bayan sun yi lakta sun je gidan, akan hanya ta siya musu abinci don Ifatu har yau bata iya girki ba. Hasali ma bata taɓa girkawa ba, sai dai ta dafa tea, hatta kunna gas har yau bata iya ba. Bayan sun ƙare cin abinci suna taɗi sai ga Farhan ya shigo. Armaya'u ta gaishe shi ya amsa. Ifatu kam ko motsi da kai bata yi ba bale ta kalle shi. Kawai bayan ya wuce ta kalle ta ta ce, "Ifatu, wannan ne mijinki?" Ta ce, "Eh, kin san shi ne?" Ta ce, "Eh, na san shi." Ifatu a ranta ta ce, "Wallahi zan miki bille kuwa. Ina kika san shi?" "No, tun da daɗewa ne, sun yi soyayya da wata cousin ɗina but amma Allah bai kaddara auren su ba." Ifatu ta ce, "Ayya, aure nufin Allah ne." "Eh, haka ne." Har an bar zancen, amma Ifatu sarkin kishi, abin yana cinta. Can ta ce, "Ya sunan cousin ɗin taki?" Ta ce, "Hafsa, amma sun rabu. Yanda ta ce min wai 'yar aikinsa ce ta mata wulakanci, abin dai ba daɗin ji wallahi. Ni dai na ce ko ba ka son mace ai ba ka rabu da ita ba, ka gaya mata ba za ka aure ta ba sai a zauna lafiya." Ifatu ta murmushi, wato abin da mata mata ya raba su da Farhan, lallai aikinta ya yi kyau. A munafunce ta ce, "Allah sarki, kin san maza yanzu sai a hankali, tana son ta samu information a gurinta, kuma ai Farhan ya damu da ita har ya bani labarin ta." Armaya'u na jin an faɗi haka sai ta saki jiki, dama tana tsoron ta yi ɓarin zance. Armaya'u ta ce, "Wallahi kuwa Hafsa tana son Farhan kamar rayuwarta, ta bashi kanta saboda tana ganin kamar zai aure ta. Kai, Hafsa ta yi jinyar rabuwa da Farhan." Ifatu ta gyara zama ta ce, "Ai ya ce min tana da jarumta sosai." Armaya'u ta ce, "Ashe dai kin san komai kenan, na ma daina jin tsoron faɗa." Ifatu ta ce, "Eh, duk ya faɗa min, ya ce har matarsa ta farko tana nan yana tare da ita, ya ce har gida yake kawo." Armaya'u ta gyara zama za a yi gulma. "Ai Ifatu, in gaya miki yadda Hafsat ta bani labari, mijinki akwai tsananin buƙata kuma yana son jarumta matuƙa gurin harka. Idan kika kiyaye hakan wallahi zaki same shi a hannu. Shi yasa ma Hafsat ta ɗaga tuta, duk cikin 'yan matansa ya fi ji da ita. Idan kika kiyaye sai yanda kika yi da shi." Ifatu dai duk ƙunan zuciyar nan da take yi bai hana ta saurara ba. Wai har wata ta san sirrin mijinta, Allah.
Wadaran halin Farhan, kin ga mijinki ɗan gayu ne, so wallahi sai kin tsare shi. Yadda 'yan mata suke yawa, idan ma Allah ya tsare ki bai miki kishiya ba, to zai nemi mata a waje. Amma idan kika gyara kanki kin gama komai, dan ganin matan nan kina shan kwalliya duk ki riƙa kissa da kisisi na, ki zama first class good, gashi da gashi, ki yi yanda kika san mijinki zai ji daɗi. Dan girkin nan duk ki zama ke ce kan gaba. Wallahi na san 'yan matan da suke son mijinki ba adadi, kuma duk sun fi ki girma da wayo, kowace ta san yadda za ta sace zuciyar namiji, so ki zama very careful. Ifatu kam ta sassauto da kishi tana sauraron jawabin ƙawarta. Arsha Armaya Umada, lallai ita ta san inda duniya ta nufa, kuma ita ce ƙawa ta gari. Armaya'u ta ce, ki duba yanzu ina kallon ki, mijinki ya shigo, ba ki gaishe shi ba, kuma baki ba shi ruwa ba, baki kai masa ba bare abinci. Ifatu ta yi murmushi bata ce komai ba. Armaya'u dai ta baiwa Ifatu darasi kuma ya shige ta, matsalar ta bata san yadda za ta fara ba. Bayan sun yi sallama ta tafi, sai ga Farhani ya fito a ɗaki. Dama jiran tafiyar ta yake, ya zo yayi tsaye yana kallon wannan yarinya akwai kwarjini. Sau da yawa idan ta masa abu ya tunkare ta sai ya kasa, ya ga idan ma masifa zai mata aikin banza zai yi, don ba jin masifar take yi ba, so gara ya mata magana cikin ruwan sanyi. Ya kira sunanta, tana kwance ta ɗago ta kalle shi. Ki tashi zaune. Bata ce komai ba, ta miƙe zaune. Ya ce, ki ajiye waya, za mu yi magana. Ka faɗa, ina jin ka kawai. Ya kira sunanta. Ifatu. Ta ce, na'am. Ki ajiye waya. Sai ya bata tausayi ta ajiye waya, ta fuskance shi da kyau. Ya ce, Ifatu, abin da kike kina ganin kin kyauta? Ta zaro ido, me kuma na yi? Kin fi ni sani. A malam, kada ka min sharri, ina zaune lafiya. Me na yi? Me kika yi? Me kika yi wa yaran mutane? Ta ce, wani kuma yara? Ya ce, abokan aiki na. Yaya kenan, abokan aiki kuma? Ya ce, ya za a yi na san abokan aikinka? Ifatu, serious fa nake miki magana, me yasa kika aikata haka? Ni fa yaya ban gane me kake faɗa ba, kamin dalla dalla kawai. Ya ga zagaye zagayen ba shi ba ne, ya ce, yaran da kika yi wa aski da bille kuma kika dake su. Au, ka ce min karuwanka kawai, ko da yake su abokan aikinka ne tunda dama tunda da su ake iskanci. No, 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 mantawa ne, wayewa ce ko ba wayewa bace? Ran shi ya ɓaci, sai ya share ya ci gaba da magana. Kin san kuwa kan hakan wata har ƙarar ki ta kai kotu, da kyar na rufe kes ɗin nan. Ifat ta yi dariya har da kwalla. Wallahi da ka bari an tafi da ni, kaga da sai ka ji daɗin kawo su har gida kamar yadda ka saba. Shiru yayi, a ransa ya ce, wannan duk abin da ya faɗa tana da amsa. Shi kam gara kawai ya nemi sulhu gurinta ko ya sami sassauci. Dama laifinsa ne da bai nuna mata shi waye ba, da yanzu rawar ta canja, amma son za ta shiga hannu. Can ya ce, Ifatu, kin san kuwa ina tsananin son ki? Kin san tun yaushe nake fama da son ki cikin zuciyata? Please Ifatu, ki daina wahalar min da zuciya. Wani sanyi ta ji a ranta, ina ga tun da ta zo duniya bata taba jin kalmar mai daɗi kamar wannan ba, amma bata nuna mai ba sam. Ifatu, ki tausaya wa rayuwata, wallahi wasu abubuwa duk rashin ki yake sa ina aikata su. Ta kalle shi ta watsa mai harara. Malam, dan kawai yan matan ka sun gudu shine zaka lallabo guri na kamun wayo ko? To kayi latti, ba za ka samu hakan ba. No Ifatu, ni ba sai na sami komai a wajen ki ba, just kawai ki amince da ni mai son ki ne, mu daina rigima, na gaji wallahi, ina azabtuwa da rashin ki. Guntun tsaki ta ja ta koma ta kwanta, ta ɗauki wayarta ta danna recording. Duk abin da yake faɗa tana ɗauka har ya ƙare, bata ce da shi komai ba. Ya ƙare ya zo kusa da ita, ta yi sauri ta kashe, ya dafa kafaɗar ta watso mai ido. Me haka wai? Ta bani dariya, miji ya taɓa matarsa tana me haka? Ya ce, ba komai. Ya kai hannu kan gashin ta ya shafa, ya ce, ki zo na gyara miki gashin. Kallonsa kawai ta yanda ya canza ya bata tsoro. Ta yunkura za ta tashi, ya danne ta, ta koma kwance ta kalle shi. Wai me kake yi so ne malam? Ya kawo bakinsa daidai kunnen ta ya mata raɗa. Sai da iskar jikinta ta tashi, ya ce, ke nake so Ifatu. Ta ce, ban gane ba. Ina nufin matata nake so. To fa yau ake yin ta, ga ta kwance. Yana zaune ƙasa ya ce, hmm. Kawai ta ce, bata ce komai ba, tana jin sa yana ɗan mata waiwaye a alamar yana son ya sa hannunta jikinsa. Farhan, ina zuwa, bari na tsari. Ya gane Take son ta yi, sai ya ce, "Mu je na raka ki." Burinta dai ta tashi zaune, ta tashi zaune. Ya ce, "Mu je." Ta harare shi, "Na fasa zuwa." Murmushi ya ce, "Idan kina tsiwar ki, kin fi kyau." A ransa ya ce, "Sai kin shigo hannuna, yarinya." Ya miƙe ya shige ɗaki. Ifatu kam daɗi ne yake neman ya hallaka ta. Dama ashe yana son ta, da ta sani ta tambaye shi tun yaushe yake son ta. Ta yi murmushi ta shafa gashin, ta tuna shine mutum na farko da ya fara gyara mata gashi. Ta ƙara murmusawa, ta tashi ta yi sallah. Goben ranar Farhan ya fito ofis, wata budurwarsa ta kira shi ta ce su haɗu a wani wuri. Kamar ba zai je ba, sai kawai ya wuce gurin. Ifatu kuma tana school. Bayan ta fito lecture, sai ta duba locator ɗinta, ta ga Farhan yana nan kusa da school ɗinsu. Har ta ƙara shiga lecture ta fito, bai motsa daga gurin ba. Ta yi refreshing, still yana gun. Ta yi zooming sosai, ta ga motar shi a ƙofar gurin. A ƙafa ta tattaka ko kawai ta je ta ƙara refreshing, ta ga dai yana gurin. Nisan kaɗan ne, ko da ta kai gun sai ta ga motarsa. Ta yi tsaye ta rasa yadda za ta yi. Ta duba, ba kowa a gurin sai mai gadi. Ta nuna wa mai gadin hotonsa, ta ce ya ga wannan? Ya ce eh, yana ciki. Ta shiru, ta ce ya za ta shiga gurin? Aka nuna mata ɗakin. Tana kallon ɗakin amma ta kasa ƙarasawa, sai ta fito don ta san baƙin ciki kawai za ta gani idan ta je ɗin. Tana hanyar dawowa sai ta ga police station. Ta yi murmushi, "Wallahi yau Farhan sai ka kwana a gidan yayan 'yan sanda." Direct gurin su ta je. Ta je gurin 'yan sanda, ta sami babban su, ta ce tana son 'yan sanda huɗu. Ya tambaye ta dalili, bata san abin da za ta ce ba. Ta ce wani ne yake bata mata kanwa, kuma ta rasa yadda za ta raba su, shine take son a kama mata su duka biyun. Ta ga kamar ta ba za su bata shi ba, sai kawai ta ga gun cirar kuɗi. An yi sa'a da ATM yana cikin jakarta, ta ciro kuɗi ta zo ta miƙa wa ɗan sandan. Jiki na rawa ya karɓa, ya bata kwalawa huɗu. Ta ce kuma kada a bada belin, kar ma a bari su yi magana. Ta je ta nuna musu gun, ta yi sauri ta dawo su. Polisawa kuwa sun cika aikinsu, suka kama Farhan da budurwarsa. Dama Ifat ta ce kada a sake su kuma kada a saurare su dukkansu, sai ta zo gobe za ta karɓe su, kuma kada a bari ya magana da kowa. Farhan kam dan baƙin ciki har kuka yayi. Me yake faruwa da shi ne? Tun da yake ba a taɓa kama shi ba sai yau. An wulaƙanta shi ba kaɗan ba. Tsanar bariki ta kama shi, mai zuciya yayi nadama. Yayi yayi a bari yayi magana amma an ƙi kula su. Tunaninsa ɗaya, Ifat yanda za ta kwana ita kaɗai. Ita kam hankalinta kwance, tana jin daɗin ko ba komai ta mai rashin kunya da safe. Ta taɓa ado na gani na faɗa, ta saka kayanta, ita kanta ta san ta yi kyau sosai. Ta saka glass ɗinta ta wuce school. Bayan ta fito lecture ta je gurin 'yan sanda, ta ce ya zo beli ne. Aka fito da Farhan da matar da ta ce a mai da matar sai an ƙare case ɗin Farhan. Aka mai da matar, wata jaka da ita sai zallaye. Masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa, maɗa a cikin kashi.